Neja, jihar Neja ta shiga jarabawa na ambaliyar ruwa. Wannan masifa ce mai girma, kuma jarabawa ce mai girma. Mutane da dama sun rasa mahallinsu, mutane da dama sun rasa dukiyoyinsu, mutane da dama sun rasa 'yan uwansu. Wannan ambaliyar ruwa ya tsananta. Na ga Aljazira ta ɗauki labarin, wato gidajen jaridu manya, wanda yake nuna maka wato abin ya yi girman da ya yaɗu sosai, da yadda rayukan mutane sun salwata, kamar yadda aka fitar da sanarwar cewa an rasa rayuka adadin ya kai mutane 150 da wani abu. So muna fata Allah ta'ala ya gafarta musu. Dama Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya gaya mana zai jarabce mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali, sai ce me, wal anfusi wath thamarat, fabashshiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, Allah ce, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce za mu jarabce ku da wani abu na tsoro, sannan da yunwa ma za ku shiga yunwa, fari, da kuma lalacewan kayan gona, sannan da rashe-rashen rayuka. Allah ya ce duka wannan nau'in abu ne wanda muka yi muka alƙawarin zai same ku. Amma Allah ya ce to ka yi bishara zuwa ga masu haƙuri. Su ne wanda musiba ya same su sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wayannan mutanen, Allah ya ce akwai salati na musamman na tanan musu da rahamata. Ubangiji Allah subhanahu wataala muke roƙo kai rahama ga wayannan mutanen. Ya Allah, ka kankare musu zunubansu ta dalilin wannan. Naga wani mutum ɗaya da ya rasa adadin ƴaƴansa wajen guda 9, duka Allah ya kashe su, Allah ya karɓi rayukansu. Sannan muhallinsa ya rasa, daidai ma inda yake jawabin fili ne kawai ba gidan, ruwan ya tafi da shi. Ya rasa 'ya'yansa, yanzu abin da ya rage a duniya daga shi sai matarsa a duniya. Duk 'ya'yansa manya da ƙanana ruwa duk ya tafi da su, duk kuma sun rasu. Wannan kaga babban masifa ce, babban jarabawa ce. Amma babban abin da ya fi burge ni game da shi, amma yana faɗin cewa al'amarin na Allah ne, yana mayar da lamuransa zuwa ga Allah. Haka ake son mumuni. Kamar yadda za mu faɗa, kamar yadda muka sha faɗa, akwai bambanci tsakanin Allah ya jarabci mumuni da jarabawan kafiri. Jarabawa tana iya zuwa iri ɗaya, amma wannan ya bambanta matsayinsa a wajen Allah, wannan kuma ya bambanta. Za a iya wa mutane su rasu a hatsarin mota. Wani rasuwansa a hatsarin mota intikami ne daga Allah, kamu ne daga Allah. Wani rasuwansa hatsarin mota, to wannan wata daraja ce Allah ya dan ya karɓe shi a matsayin shahidi, ko ya sa ya yi shahada ta dalilin wannan jarabawan da ya mutu. Ga misali, mun ji labarin wasu 'yan wasa da aka ce su ma sun mutu a hatsarin mota. To in musulmi ne mutum wani jarabawa ya same shi, to za ka samu wannan yana zama rahama gare shi. Idan kafiri ne maƙiyin Allah jarabawa ta same shi, to kamu ne na Allah. Shi ba wai jaraba, a'a, kamu ne na Allah. Kaman fasiki, mujrimi, maƙiyin Allah, maƙiyin sunnan manzo Allah, masifa ta same shi, ba wata yadda, ba wani fassara wanda zaka yi mata, wani fassara ɗaya ce, shine kamu ne nawa. Amma idan mumuni ne ta same shi, bai yi wa Allah komai ba, yana bin Allah, to wannan kuma jarabawa ce. Haka abin yake. Kuma ita jarabawa takan zo da nau'i ma iri ɗaya, ta zo wa kafiri a yanayin yadda ta zo haka, ta zo wa mumuni. Ba misali, kafirin da ya je, wancan kafirin da ya mutu a hatsarin mota da yake zagin addinin musulunci, kaga wannan ba wani abin da zaka fasara shi, intikami ne daga Allah, kamu ne daga Allah. Ba kuma shi ke nuna duk wanda ya mutu hatsari yayi mummunan ƙarshe ba ne. Amma me wannan yana nufin cewa wato su mumunai in ta same su, to su jarabawa ne, Allah ya so ya kankare musu zunubai ne, Allah ya so ya daga darajar su ne. Kafirai kuma in ta same su, Allah ya so ya kama su ne. Ga misali, jarabawar da ta samun Amerika kwanan nan na gobarar wuta, ba shi ke nuna gobara ba zai samu musulmi ba. Da wani ce to ai musulmai ma ta same su, to su ta musulmai kafara ce, su ta kafirai intiƙami ne. Shine abin da nake so ku gane. Kamar ambaliyar ruwa ba ta tafi da Fir'auna ba da mutanensa, to shi kenan duk wanda ya mutu ambaliya ya yi asara. Asali annabi ya ce wanda ya mutu a ruwa ya shahada. An fahimci abin da kyau? Amma in ta zo wa garuruwan fasikai, ta zo wa garuruwan kafirai, intiƙami ne daga Allah, wato ɗaukan mataki ne, kamun Allah ne subhanahu wataala ya kama su. Amma in mumunai ne, jarabawa ce daga Allah, kuma za su ci jarabawan kamar da yadda dama Allah ya musu alƙawarin zai jarabce su da irin wannan nau'in.
Haka idan ka yi magana da wani kafiri ka ce kaza ya same ku, kamun Allah ne, ku jira ma, wani sai ce maka to ai kuma ta same ku, mu ce to mu kuma namu menene? Misali kamar yaƙi ne da ake fita. Me Allah ya faɗa a yaƙi? Saran da ake wa kafiri, zafin da yake ji, Allah ya ce duk iri ɗaya ne da zafin da mummuna yake ji. Allah da kansa yake cewa wato innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Sai ce me? Wa tarjuna min Allah me ma la yarjun. Suna jin zafi kamar yadda kuma kuke jin zafi, sai dai bambancin ku da su, ku kuna fatan samun rahama da lada, su kuma ba sa fatan wa samun rahama da lada. Kaga kenan alan ma Allah ya tabbatar wato ya'lamuna kama ta'lamuna. Suna jin zafi idan an harbe su da bindiga ko an jefa musu bom sun mutu ko wata masifa ta same su. Allah ya ce suna jin zafi kamar yadda kuma kuke jin zafi, amma bambancin zafin ku da nasu, Allah ya ce ku kuna fatan samun rahama wajen Allah, kuna fatan samun lada, amma su fa intiƙami ne, kamu ne na Allah subhanahu wataala. Amma saran da suka ba abin da ya bambanta, zuban jiman ba wani abin da ya bambanta, zafin ba wani bambanci tsakanin kafiri da wa musulmi, amma kuma ladan akwai bambanci. Shi wannan ba yi da lada a wajen Allah, kamu ne na Allah, wannan kuma yana da lada a wajen Allah. Wannan ita ce ƙarin jawabin da nake so mana game da in jarabawa ta samu masu imani, wato kazan musu kafara ta kaza musu daga daraja ne, kamar yadda Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masalul ladina min qablikum massatuhumul ba'sa wad-darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu alladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne irin abin da ya samu mutanen baya na jarabawa bai same ku ba? Allah ya ce ku tambaya ku ji labarin su, bala'i ya same su. Allah ya faɗa yake cewa a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, sai ce me? Wa hum la yuftan wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, sai ce me? Wala ya'lamanna al-kazibin. Mun yi haka ne dan mu jarabci masu imani a cikin su, sannan mu gane masu gaskiya bin Allah, sannan ta bayyana wanda ba sa bin Allah ta bayyana, wato niyyar su ta bayyana. Kuma daga ƙarshe ina kira kamar yadda aka yi lokacin Maiduguri na aka dinga tara taimako a masallatayya da foundation foundation da branch branch na addinin musulunci wajen kai musu doki da kaya, ya kamata su mawai nawa musu. Kuma muna kira saboda na ga wasu ba masu san an yi ambaliyan ba, to amma yana da matuƙar muhimmanci, wannan bai gaza irin wanda ya faru a jihar Borno ba. Masallatayya, masu kuɗi, masu arziki su taimaka ma bayan Allah da suka rasa gidajensu da komai da suka rasa, a rage musu wannan radadin, a taimaka musu, musamman gashi lokacin sallah ma ya zo da mutane suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci. Wannan muhimmin sako ne zuwa ga bayan Allah a cikin wannan wata ta Zulhajj, wanda ake gabatar da nau'uka na ibadu don kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. To bisa lura da yanayi da ake ciki a ƙarƙashin foundation namu na Asadul Islam Da'awa Foundation, kamar duk shekara mukan yi gudunmawa na abin da ya shafi taimakon bayan Allah, marayu, gajiyayyu da azumi. To ba mu fiye yi lokacin sallah ba, babban sallah kenan ba mu fiye yi ba, mun fiye shi karaman sallah, sai kuma wata shekarar ta zagayo. So lura da yawaitan mabukata da yawaitan masu neman taimako bisa lalurar yadda ake ciki da kuma yanayi da ake ciki, kuma ga karatowan babban sallah wanda kwanuka kaɗan suka rage, akwai mutane da dama da ba su da abubuwan da za su ci, akwai mutane da dama suna cikin yanayi, akwai marayu da dama da muke da su wanda suke buƙatan tallafi. So hakan na ga ya dace domin in faɗakar da 'yan uwana musulmi don ba da gudunmawa domin su ma su samu daman su nishaɗantu da wannan wata ta fuskan samun abin da za su ci, don su samu farin ciki a cikinsa. Idan muka duba kamar watan azumi, akan samu zakatul fitri domin taimakon mutane don su samu abin da za su ci. To shi kuma wannan wata babu zakatul fitri. Akwai mutane da dama sun samu layya, akwai wanda ba su samu damar layya ba. To wani ma ba ma batun layya yake buƙata ba, wani yana bukatan abin da zai saka a baki ne. To lura da yawaitar mabukata kuma ba mu da cikakken abin da za mu iya yi, to sai na ga ya dace in mana wannan sako domin samun bayan Allah da za su taimaka domin a taimaki wayannan mabukata, domin su samu abin da za su tallafi rayuwarsu da shi cikin wannan wata na Zulhajj. Kuma hakan da za ka yi shi zai taimake ka wajen samun kusantan Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan wata da ake so mutane su yawaita alheri, kamar yadda Allah ya ce wal fajr wa layalil ashir. Allah ya yi rantsuwa da kwanuka 10. Kwanuka 10 nan kuma abin da ake so shine ka yawaita alheri, wanda yake da daman yin layyayi, wanda yake da daman azumi yayi, wanda yake da daman karatun Qur'ani yayi, wanda dama ya je aikin hajji, to dama ita ce mafi girma, yawmul hajjil akbar. So amma mafi muhimmin abin da ya dace shine ciyar da abinci a lokacin da mutane suke cikin halin kaka na kai. Ko shakka babu, mu da muke ta'ammuli da mutane a matsayin mu na masu karanta, mu muke ganin halin da suke ciki. Wasu lokuta wayoyin da ake kira na nakan gagara ma ɗagawa saboda kasantuwar ba abin da zaka ce wa mutane, saboda an saba a taimaka, kuma a halin yanzu ba abin da za a taimaka. To amma mun sani ba a rasa mutane ɗaya, biyu, uku da suke da hali da za su iya ba da gudunmawa domin a wato ainihin tallafe su da abin da za su ci, ba ma abin da za su ci na nama ba, abin da za su ci na abinci yana gagara. So na ga ya dace in ja hankalinmu kuma mu kaɗaitar domin ba da gudunmawa a wannan foundation ɗin namu na Asadul Islam Da'awa Foundation. Account number da za a iya ba da saka wannan gudunmawa shine gashi nan da sura na wannan foundation ɗin shine 0009899 sai 393. Asadul Islam Da'awa Foundation sunan account ɗin kenan, sannan bankin Jaiz Bank 0009899393, wato 0009899393. Wannan shine hanyar da za ku iya taimakon bayan Allah, kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da za ku kusanci Allah da su cikin wannan wata. Domin samun ƙarin jawabi, watakila wani yana buƙatar jin muryar mu ko kuma yana son tattaunawa da mu bisa gudunmawar da zai bayar, yana iya tuntuɓan wato namba kamar haka, lambobi guda biyu. Akwai namban sakataren mu, akwai nambobin da za kuma ka iya samun mu kai tsaye insha Allah ta'ala. Namba ta biyu shine 00668625571. Duka waɗannan ba in ka neme mu dan ƙarin jawabi za ka iya samun mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba ta farko za a iya samun mu ta WhatsApp, duka wayannan ma ta WhatsApp za a iya samun, duk wanda ka tuntuɓa za ka same mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka muku alkhairi ga dukkan wanda ya bada gudunmawa, wanda bai da shi yake da niyyar bayarwa, Allah ka ba sa ladan niyya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sa mu cikin wanda za su samu rabo da rahama a cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.